Ya ce tambayar da zan maka akan wannan annabi da i bayyana a garinku, me ka sani game da mabiyansa? Daɗuwa suke ko raguwa suke yi? Yace kullum ƙaruwa suke yi. Yau in su 10 ne, da an wayi gari sai ga sun koma 20. Da sun kuna ta tunanin ya za ku daƙile 20 ɗin nan, sai su zama 40. Haka yake. To wannan duka mazahir ne na bayyana sha'anin manzan Allah. Abunku ya yi kama da yadda dama ya kasance haka, kuma shi kaɗai ne wanda da wanda igan shi ya ji wannan ansa kowace mahabba, da mu nan da muka zo da baya duk akan layi da muke tafiya, domin mu ma son sai na nan a zuciya. Yanzu wajen Rasulullahi za a rubuta adadin mutanen da a kanta suka faru, a kanta suka ƙare, sun koma maga Allah. Mutum nawa ne? Asir kuwa. Muna karatu a ainihin wato ƙungiyarmu ta Salatu Wata Zulimu. Gidan Malam Hassan Baharu.
Malama
Ya suke da Malam Bala Miyafi?
Shi ne sakataren wajen mu a lokacin.
To kaga Kaga amini da amini.
Shi ne sakataren. Kwarai kuwa.
Yake gaya mana wata rana, ya ce bayan rasuwar Alhaji Bala Mai Yafi, wannan Malam Hassan Bahar ne ke gaya mana, saboda matsayin yabon manzan Allah.
Ne na.
Ya ce bayan da shi, kaga shi ma yanzu ya rasu.
A ya daɗe.
Ya daɗe da rasuwa. To yake gaya mana, yake cewa bayan Bala Mai Yafi ya rasu, Allah jaddada masa rahama, kaga dai irin an kowar da sunansa ya samu a duniya. Ba shi kuma da wani abu sai waɗannan kasa'idu na yabon annabi. To haka Malam Hassan Baharu.
Kwarai kuwa.
To bayan rasuwar Malam Bala Mai Yafi, Malam Hassan Baharu mun gama karatu yake ce mana yabon annabi ba ƙaramin lamari ba ne. Yake bayan Bala Mai Yafi ya rasu, yace sai ne mafarki a cikin wani ƙaton jirgin ruwa. Jirgin ruwan nan gari guda ne. Ya ce ga jirgin ruwan, Malam Hassan Baharu ya ce mu muna waje, ya ce sai na ga Malam Bala Mai Yafi ya fito daga cikin jirgin ruwan. Ya ce da Malam Hassan Baharu, ya ce nan jirgin ruwan nan da ka gan mu a ciki, tawagan masu yi wa manzan Allah yabo ne, idan sun mutu nan ake kawo su. Kaji fa. Yace abin da ya sa yanzu ma na fito, sako zan baka. Idan ka je gida, ka je gida na ka tambayi wata baiwa Allah tana bi na kuɗi, a ce ni ma ina bin wani kuɗi, ya ɗauko a karɓi kuɗin a gurinsa a biya ta bashinta. Kuma ya je gidan da ifarka ya samu yana bin wancan ɗin, kuma wancan ma tana bin sa. Ka ji rijalu mala. To ka gani fa mala, san annabi ba wasa bane. San annabi ba wasa bane. Duk mutumin da ya yi wasa da manzo Allah, Allah ya watsar da shi. Ko yana jin komai a zuciyarsa, to ba komai. Ko yana jin tafiya yake, ba inda ya tafi, ina nan a tsaye. Har kuma lokacin da zai gama 'yan mintunansa a duniya ya tattara ya tafi. Amma haka karamomin manzan Allah kenan tun ajiya haka suke, waɗanda suka yi fana'i da shugaba, aka ga abin mamaki a tare da su. To wannan Asraran suna nan har yanzu, har gobe. Ba za ka jingina da annabi ka taɓe ba, ba za ka jingina da shugaba ka koma ƙaƙanikai ba, ba dama. Na'am. Allahu akbar.
Wannan ɗinnin masoyi annabi kuma ka ba ɗinnin masoyi annabi, wallahi haka aka yi. Ai ba a nan ko za a sati 2 ko za ba, wallahi kuwa kun wallahi haka aka yi. Sai ne furkin manzon sallallahu alaihi wasallam, manzo ne muka musu magaza, sai ya ce ni in daina damuwa. Shikenan ya ɗibo wani damar ta warkar da ita. Eh, shikenan gama. Eh, an tafi wallahi. To ba wannan na faɗa ne.
Dama so, wannan soyayya manzo Allah ce. To haka kuma abin yake ta tafiya, haka abin yake ta tafiya. Akwai wani abokina da shi muke lamarin maulidi, da shi muke lamarin maulidi, mu je nan, mu je nan, mu je nan, mu je nan. Sai Allah ya masa rasuwa. To bayan 'yan kwanaki malam, sai mutanen makabarta suka yi waya cewa kabarinsa ya fada bayan wajen kwana 50 da mutuwarsa. Kabari ya fada, ana so za a gyara. Aka je aka tono kabarin nan yadda ka san yanzu aka saka shi a cikin kabarinsa. Sai da ma aka fito da shi dan dagariyar ƙasa tukunna, aka kwashe ƙasar, aka gyara, aka rufe saboda jinginarsa da shugaba. Wannan kuma alkawarin Allah ne. Waɗanda suka bi annabi suka girmama shi, Allah ne ya faɗa ice waɗannan humul muflihuna, su ne masu babban rabo, su ne masu babban rabo. Saboda haka wato ya zama wajibi lallai mai gaskiya a cikin san annabi, kuma musallama masa, mu miƙa wuyanmu da cewa dukkanin wata sawaba tana gurinsa, duk sawaba tana gurinsa. Wannan ne dalilin da ya sa alƙali Iyal mai Ashafa, Allah ƙara masa daraja. Kaga to shi ma fa alƙali Iyal mai Ashafa, ka duba karamcin da ya samu, ka duba baiwar da ya samu. Yanzu ko iya bai yi komai a duniya ba, iya littafin nan nashi fa bai ishe shi hujja a gun Allah ba. Saboda haka yake nuna wa mutane duk inda al'amari zai kewaya i kewayo, ka yadda manzan Allah ne gaba. Duk ko menene kai saki naka ilimin ka tabbatar da matsayin annabi. Shine magana malam, shine cin jarrabawa a gun Allah ƙwarai. Shi yasa za ka ga a cikin wannan littafi na Ashifa, can bayan duk ya gama bayanai na bayanin kamalolin zatin annabi, ya yi bayanai masu yawa, ya faɗi siffofinsa, ya faɗi ɗabi'unsa, ya faɗi karamcinsa, ya faɗi halayensa, ya faɗi mu'amalarsa da mutan gidansa da sahabbansa. To kuma sai idawo a ƙisimi na biyu, wai shin shi shugaba yaya i kamata, yaya ɗan adam ya kamata ya bashi haƙƙinsa? Dama ai sirrin asalin littafin kenan. Yaya ɗan adam ya kamata ya bashi haƙƙinsa? To farko kafin ya kai ka nan gurin, Sai yake so ya fara ma bayani, ka san ya shugaba yake? Yace shi mutum iyakacin inda ya ƙare a cikin mazahiru ne guda uku. Zuciyarsa na farko kenan, sai harshensa, sai gabansa. Ba mutum ya ƙare ba? Duk wani ƙullawa da kwancewa da za a gani a tare da mutum, za a yi izinarsa ne a tsakanin waɗannan abubuwan guda uku. Abin da ya ƙudurce a ransa, yaya ike kallon abu, sannan yaya bakinsa yake, yaya kuma aikin gabansa yake. Ba shi kenan ba? Ya aikin gabansa suke. Sallallahu alaihi wasallam. To in ta ɓangaren zuciya, duk kowa da ka sani akwai sigar da yake kallon al'amura na rayuwa. Ta yiwu yadda yake kallon al'amarin na rayuwa, ni ba haka nake kallonsa ba. Ta yiwu ga ma ainihin yadda abu yake, kai kuma zuciyarka ba haka ta fahimce shi ba, ga yadda yake. To a nan Alƙali Iyad ya ce, ya zuciyar manzan Allah take da ƙudurinta akan al'amuran duniya da al'amuran addini. Ya zuciyarsa take wajen ganin al'amarin Allah. Malam, a nan shugaba i watsar da kaunu gaba ɗaya. A nan za ka san Allah bai taɓa halittar ɗan adam kamar manzan Allah ba. Shi ne wanda ɗigo da i kama girman ƙwayar zarra na kokwanton lamarin Allah babu a zuciyar annabi. Sai ainul yaƙini, sai haƙƙul yaƙini, sai haƙƙu haƙƙul yaƙini, sai inda ma ba a sani ba. Ma'ana zuciyarsa, shi sa da Ubangiji ya ce ƙaf, wasu daga rijalu suka ce wannan ƙaf ɗin rantsuwa Allah yake da ƙarfin zuciyar manzon Allah. Allah ya rantse bi quwwati qalbi Muhammad, ƙarfin yaƙininsa da Allah. Malam, yanzu ba dan ƙarfin saninsa da Allah ba, ya je Badar da mutum 300, ga su Abu Jahil su 1000 sun taho, kuma ya ce a tsaya a buga yaƙi a tare a haka, kuma a share mutum 1000 nan a zuba su a rami, ya tabbatar da wahadaniyar Allah a duniya. Wannan ya ƙarfin yaƙininsa yake da Allah. Eh? To Alƙali Iyad ya ce ka kalli shugaba ta nan, ya harshensa yake, ya harshensa yake. Aka zo aka dinga magana a nan, aka zo aka dinga maganganu masu zauta malam. Eh? Ya ce ƙa'idar da za a kafa maka wadda in ka je gaban Allah da ita za ka wuce lami lafiya, shine ka je gaban Allah kan cewa manzan Allah mai gaskiya ne, bai taɓa faɗa saɓani ba. To sai ka ya ce to amma fa wannan ita ce cin jarrabawarka, duk da cewa sai a taho maka ga hadisi nan ya taho. Eh, hadisi me ya ce? Cewa i an yi sallah a zahar, ya yi raka'a biyu, ita kuwa raka'o'in sallar a zahar raka'a nawa ce? Hudu. To da aka yi raka'a biyu sai ya ce assalamu alaikum. Saura raka'a nawa? Shugaba ya ce assalamu alaikum. Ba shi kenan ba? Duk aka yi sallama. Zulyadaini ya tashi ya je gaban masallaci ya tsaya, ce ya Rasulallah, A kasuratin salatu, sallah ta dawo raka biyu, amnasita, ko ku ka manta ne? Mantawa kai raka biyu, ko kuwa wahayi aka yi aka ce yau sallah ta da raka'a biyu? Idan wahayi aka yi yau sallah ta zama raka'a biyu, ai shikenan ko? To in ku kai ne ka manta, ya za a yi yanzu? Sai ce ba ɗayan da aka yi, ba wahayi aka yi sallah ta zama raka'a biyu ba, kuma ban manta ba. Eh, kuma ban manta ba. Ai an fahimci wannan ko? Ban manta ba. Malam, nan gurin ƙarfin da'irarsa ya bayyana, sai dai a sallama mar. Har yanzu shine dai da gaskiya. Akwai malaman da suka ce ma wai ina sane raka biyun. Aka ce magana ku ba ta da daɗi, ba yadda za a Allah ya ce raka huɗu kuma ya raka biyu. Ya ce bai manta ba, ba a yi wahayin rage sallah ba. Eh, shine al'azizu kenan, inda kaji Allah ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi, to ka sallama masa. Ka gani malam, wajen aiki, aikin annabi shine sawaba min awwalihi ila akhirihi, kowa sai da iba bayansa. Ya ce to yanzu idan aka zo aka ce da kai ga ranar Badar, Hubabu ibn al-Munzir ya ce nan gurin ya Rasulallah, kana ganin nan ne ya kamata a sauka, ko wahayi ne cewa ba mu da wata magana sai dai mu sauka a nan, ko ku kana da shawarar a iya ba, kana ganin a ba da shawara? Ya ce a ba da shawara mana, a ba da shawara. Kaga Hubabu ibn al-Munzir ya ce to nan ba masauki ba ne, mu tashi daga nan, wannan ruwayen da suke gabanmu mu sa su a baya, ma'ana mu ƙara gaba kenan, yadda idan an fara buga yaƙi da kafirai zai zama suna neman inda ruwa yake ba ruwa, mu ku ga ruwa a bayan mu za mu yi amfani da shi. Ya ce haka ya yi kyau, ya yi, ya yi. To sai a tashi, sai aka matsa gaba da shawarar Hubab ibn al-Munzir. Ke ku shugaban mu cewa yi a sauka a nan gurin farko. To yanzu ya zuciyarka take kallo? A ganin ka wannan shawarar ta Hubab ibn al-Munzir ita ce ta hau kan shawarar abin da manzan Allah ya ce a yi a farko? Ina? To ai in dan ruwa ne a tashi? Eh, Allahumma salli ala man tafajjara min bayna asabi'ihil ma'un namiru. Eh, aka tambayi sahabi, ku nawa ne sanda kuka ga ruwan yana ketowa ta hannunsa? Yace aka bar wannan magana, da duk halitta ne suka yi layi kowa zai samu. Kaji ba? Eh mana. Allahu akbar. Rawina bihi ma'anan biwabil hikimatin wa hissan bi naharin. Allahu akbar. Kaji fa? Allah ya kara masa tsira da abinci. To shugaba kenan malam. Saboda haka mu sai Allah ya taimake mu. Ka sa akwai wanda su wai a wai mizani za su ɗora shugaba. Wannan kun halaka. Ai ba ruwanka, yadda i haka kawai za ka bi shi. Eh? In ya ce a tsaya nan shine daidai. In ya ce to ban nan ka koma can, ka ce nan din ya fi daidai ma. Wannan shine shugaba malam. Kuma da haka Allah yake yadda da biyayya a gare shi. Ba da kai naka lissafin ba, sai yadda i. Allahu akbar. Akwai doguwar magana malam. Shugaba akwai zurfi lamarinsa. Isa suke cewa qaribul mada lin nazirina ba'iduhu. Eh, kaga kama a kusa yake malam.
Mai gani haka yake gani.
Sai ka ga kaman a kusa yake, amma ka buɗe shafin nisansa ba za ka iya da shi. Yanzu aka ɗauko tarihin ƙissar tarihin rayuwa da yadda aka shiga nan, aka fita nan, aka shiga nan, aka zo ana maganar an ci maka, an kafirai sun an je an yi kaza, an masa rotse a kansa, an masa kaza, an masa kaza. Ya kaga kaman abin kai ka gane me ake nufi. Eh? To nan wani shafi ne daban, wani shafi ne na shugaba daban mai zurfin gaske. To ana nan aka buɗe wani kuma sai ka ga nan kuma ba za ka gane komai ba. Yanzu duk in ka gama karanta wannan abubuwan na cewa an masa kaza, an masa kaza, ya gamu da kaza, ya gamu da kaza. To in ka koma kana jin kuma Rabbul Izzati yana ina cewa wan najmu idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bai taba maganar da ba Allah ne ce i faɗe ta ba. Allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. A nan gurin me kai saka gane? Eh? An ka gane ɗaya to ka baka gane miliyan ba kuma a ciki. Wannan shugaba kenan malam. Sarkin ƙarfi. Eh? Zi quwwatin, haka Allah ya ce masa. Ba Allah ya ce inna Allahu huwar razzaqu zul quwwatil matin, ba ya ce shine sarkin ƙarfi ba? Eh? To haka kuma ya ce manzo Allah inda hula qawlu rasulin karimin, me gaban? Allahu akbar. To yanzu da Allah ya ce manzon Allah sarkin ƙarfi ne, kai ya ganin a ganin ka ya ƙarfin annabi yake?
Bai misaltuwa.
Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa. Isa ake so ka so shi soyayyar da ba lissafi malam. Ka bi shi biyayyar da ba wata magana sai shi ɗin kawai. Ba a kallon dama, ba a kallon hagu, sai shugaban. Su kansu sahabban idan aka taho wani abun in ya fusge su, sai dai a rabu biyu. Eh? Ya ce da sahabbai a kama hanya a tafi Banu Ƙuraiza, a can za a yi la'asar. Malam sun fara tafiyan nan, sun fara tafiyan nan, kuma fuga daga yaƙi fa suka taso jiya fa. Mala'ika Jibril ya zo ya ce a kuma buga kugen yaƙi, kowa ya fito. Wani ruwan ɗumi ake masa, wani gyara masa ciwo ake. Aka ce a kuma tasowa. Malam mutum ya daki kwanan ruwan ya sake fitowa, saboda sun san shi waye shi, da suna neman su gama da Allah lafiya. Aka tafi, ana soma tafiya lokacin la'asar ya shiga. Ce to jama'a, lokacin la'asar fa yayi. Sai ce sai aka rabu biyu. Sai wasu suka daga cikin sahabban suka ce wa ba ku ji abin da ya ce ba? A Banu Quraiza ya ce mi sallah. Sai suka ce a'a, ai yana nufin mai sauri ne kan mu tsaya. Da haka in lokacin la'asar yayi yana nufin mu tsaya mi sallan mu. Haka kuka fahimta? Eh, mu haka muka gane. To ku yi sallar ku, sai an jima mu sai kun taho. Malam suna tafe ya ga magariba ta zo. To ke magariba, la'asar ma ba a yi ta ba balle ke tukunna. Yake ƙyale mu mun isar da saƙon annabi tukunna. Malam sun fi ka sanin fa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Amma yanzu ga umarnin da'iratul hamdi. Sayyidul wujud wa alamu shuhud ya ce a je Banu Quraiza ayi sallah. Eh? Bai kenan ba. A cikin halayensa ranar da aka yi tsayuwar Arfa, magariba ta kunno kai, rana ta faɗi, Ce to za a yi sallah? Ya ce a Muzdalifa za a je a yi sallah. Ka duba kuma a cikin salloli wacce ce ita lokacin ta ƙwaya ɗaya ne, ba magariba ba ce? To ran nan ya ce sai ya je Muzdalifa zai yi ta. To billahi lazi duk ta kawo ka yau in ka yi ta a Arfa ba ta yi ba. Sai dai ka yadda ka tafi 11 dare ka yi ta ko 12, saboda jagoran tafiya a can ya yi ta. Wannan shine shugaba ma. Allah ƙara masa tsira da aminci. To su ba da lokaci ga al'amura, lokacin sallah ma ya matso, to sai mu dakata, sai mu tsaya kuma Allah ya maimaita mana. Ba shakka su Malam Hanza sun cancanci yabo, wanda dai zai tsaya kullum a cikin da'irar yawan salatin manzon Allah. Wannan da'ira Allah ya mata albarka. Su sharu malam da suke cikinta duka Allah ya ƙara musu karama. Allah kuma ya ƙara mana son shugaba. Allah ya ƙara wa wannan dangi albarka. Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba. Allah ya raya mu da ƙaunar annabi. Allah kuma ya karɓi ranmu da san annabi. Ranar tafiyar mu Allah kuma ya sa mu haɗu da manzon Allah. Idan mun shiga barzahu Allah ya sa mu haɗu da shi. Mun tashi filin kiyama ya zama muna kusa da shi. A cikin aljanna ma muna kusa da shi. Domin duk mutumin da bai bi annabi ba zai shiga aljanna ba. Sannan kuma in ka so shi, albarkacinsa za ka shiga aljanna. Ka bi shi, ka girmama shi, ka ɗaukaka lamarinsa. Allah ya ƙara mana san manzo Allah. Ramadana da zai shigo, Allah ya sa mu shiga cikin sa'a. Allah duk ibadu da za a yi Allah ya karɓa. Allah kuma ya taimake mu. Kuma Allah ya ba mu ikon ciyarwa. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Wanda duk yake da kuɗi to ya taimakawa wanda ba shi da su. Wanda yake da hali ya taimakawa wanda ba shi da hali. Lokaci ne da manzan Allah yanzu kamar duk kalmar nan da na faɗa yanzu, duk kalmar nan da na faɗa yanzu yana daga halayen annabi. Shugaba mai kyauta ne. A samu mai kyautan manzan Allah? Eh? Ba za a samu mai kyautan manzan Allah ba. Saboda haka idan Ramadana ko ya zo, kyautarsa ninkuwa take yi, ninkin ba ninkin take ninkuwa. Kuma ya gaya wa mutane cewa a yi taimako. Ka duba ka ga saboda yadda manzo Allah yake son taimako, wanda ba shi da shi a bashi. A ƙarshen Ramadan ya ce bai yadda ranar sallah ta yi mutum bai samu wani abu ba. Kaga ya wajabta mana wato zakar fidda kai. Jama'a, a babin soyayyen manzan Allah, idan ka tabbatar an yi azumi 25, to duk inda hankalinka yake idawo kan zakar fidda kai. Shugaba ne i wajabta ta, shugaba ne i farlanta ta. San ka da shugaban ya ja ka zuwa abin da ya umarni da shi. Ka nemi abin da za ka yi wannan fidda kai, ka samu wanda ba shi da shi ka ba shi. A cikin Ramadan kuma ka dinga taimakawa, ka dinga tallafawa, kai ma Allah zai taimake ka. Domin shugaba ne ya umarni cewa ba irin mutanen da annabi yake so irin masu taimakon 'yan uwansu. Soyayya ka da annabi ta ja ka zuwa ga wannan da'ira. Allah yi mana haka. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Sannan kuma waɗanda ba a samu an je an ziyarci manzon Allah ba, Allah ya ba da hanya. Duk wanda bai je ba to itashi ya himma Halabtu bizal arshi allazi fawqa wisdawa to law ista'tu laktartu dunuwa ala nawa min as-sadiq al-masduq. Allahu akbar. Kaji wadam i alama suwahu muttasilu sai hawaye ina ta zuba zai gidansa. Masoyi wa man faqadal mahbuba hanna ila rabi, sai ai himma a tafi Madinatu. Gashi nan ana ta kira mala. Allah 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 ya buɗa mana hanya mu je mu ziyarce shi. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba. Mu karanta al'ilafi. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Waɗannan 'yan uwa 'yan wajenmu da suka zo, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara tabbatar da su wannan matafiya ta wajenmu, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Duk sauran majalisu na yaban annabi na ishiriniya, Allah ka raya su. Majalisu na diwani, Allah ya raya su. Majalisu na dala'ilu, Allah ya raya su. Majalisu na ambatan annabi, Allah ya raya su. Duka Allah ya ƙara ɗaukaka mana su. Mu karanta ƙul huwallahu ƙafa uku. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. Cika da addu'a.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tara mu aladan, Allah ya samu cikin bayansa fa'izina, ya samu cikin bayansa muflihuna, ya samu cikin bayansa ashabul yamini. Allah ka samu cikin bayanka ashabul jannati. Allah ka samu cikin bayanka wanda kake hisabi hisaban yasira, alfarmar annabi. Allah karɓi abin da aka yi, Allah ƙara mana san annabi sallallahu ta'ala wasallam. Allah ka sa soyayyar mu da shi ta zama komai a gare mu, duniya ba dahir mu, alfarmar annabi. Salatin annabi 10. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء يا واحد لا إله إلا أنت ولم أكن بدعائك رب شقيا. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أمسى.
Allah biya buƙata.